Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. So a yanzu zan muka samu lokacin da zamu gaggaya muku ainihin maganganun da suke gudana tsakanin Ado Gwanja da kuma wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Aminu Daurawa. So maganganu suna ta yawo, kuma ya kamata a ce mu gaya muku ainihin dalilin, ko mu ce mu gaya muku hujjoji da kuma dalilai akan abubuwan da suke faruwa. So idan muku manta ba, akwai wani babban jarumi kuma babban mawaƙi wanda aka san shi a faɗin wato Kannywood, inda an san shi ta ɓangaren waƙoƙi, wasu kuma sun san shi a ɓangaren fim. So akwai fina-finai ma wasu wajen guda huɗu wanda a yanzu yake jan ragamarsu, amma kuma yanzu ya janyo wa kansa dalilin da yasa dole sai da aka sauke shi daga cikin wannan jan ragama, domin me? Yana nema ya tona kansa asiri, ko ma mu ce ya tona kansa asiri, domin ya zazzage mutanen Kano kuma ya tona mutanen Kano ta asiri, wanda har ya kai ga cewa ya janyo wa kansa matsala, wanda sai da ma aka sallame shi, aka sallame a cikin masana'antar, ko ma ake ƙoƙari ma a yi shari'a da shi. Duk da ya samu goyon bayan manya-manyan malamai da kuma wasu ƙungiyoyi, amma dai duk da haka wato kamar ya cilla kansa a masifa, domin me? Ya tona kansa asiri, wanda kuma tona asiri ya kai ga cewa iyalansa da 'yan uwansa duk sun fahimce kuma sun fahimci inda ya dosa. So akwai kuma abubuwan da suke faruwa tsakanin wato shi kansa wannan babban jarumi Ado Gwanja da wasu abubuwa da suke gudana. Abubuwa da yawa sun gudana ta ɓangarorika daban-daban, wanda a yanzu ya kamata a ce mu gaya muku ainihin zare da abawa, ko mu ce mu bambance muku zare da abawa, musamman ma akan abubuwan da suke gudana wato a cikin masana'antar. Sannan shi wannan jarumi da yake faruwa, ko mu ce da aka samu matsala da shi, ba kowanne ba ne wato illa Abdullahi Amdaz, wanda ya yi maganganu akan mawaƙa da kuma jarumai, wanda hakan ya kai ga cewa ya cilla shi a matsala kuma ya cilla wasu jarumai a cikin matsala. Domin me? Akwai mata da yawa wanda suke sha'awa za su yi harkar fim a dacen, a yanzu ya ba su matsala, domin me? Suna so su yi harkar fim ɗin, amma kuma babu dama a yanzu, domin me? Ya cilla iyayensu a cikin kokonto, wani abu makamanci haka. So akwai dai ƙura daban-daban ta ɓangarorika daban-daban, wanda a yanzu za mu fayyace muku zare da abawa domin ku ji gaskiyar al'amarin abin da yake gudana. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke harkar ƙananan bidiyo ko manya-manyan fina-finai wanda suke so su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa ga baki ɗayan ku a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryen ku a faɗin duniya. Ku sani cewa YouTube yana da matuƙar amfani a gare ku. Ta ɓangaren YouTube ne kaɗai za ku sani kuma za ku ƙara suna wato a faɗin duniya. Sannan idan 'yan kasuwa ne suke sha'awar za su dinga ɗora kamar wanda za su dinga ba mu talla domin mu tallata musu harkokin kasuwancin su wato a kafafen sada zumunta, su ma domin a san su, a dinga neman su. Ku sani cewa a yanzu ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan ina mata da maza wanda da suke sha'awar za su yi harkar fim. So a yanzu Kannywood za mu iya cewa ta karkasu ta gefe daban-daban, amma dai wannan ba mu da isasshen lokacin da za mu bayani akan hakan. Sai dai mu ce ina waɗanda suke sha'awar za su yi harkar fim. Ku sani cewa ga wanda suke buƙata domin kaucewa dukkanin wasu matsatsalu ɓangaren mata da ɓangaren maza, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye, ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance matsala. Za ku iya kira na kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin shiga harkar fim. So a gurguje barin koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren rigima da take gudana tsakanin Abdullahi Amdaz da kuma Ado Gwanja da Sheikh Aminu Daurawa. Ƙura ce ta ɓangarorika daban-daban, kuma ƙura ce ba ƙarama ba, wanda ya kai ga cewa da ya mu tona asiri. To amma me, rigimar tana da yawa. A yanzu dai za mu fara maganganun namu a bidiyo na gaba, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin ainihin inda rigimar ta tsaya. Shin Abdullahi Amdaz a ina rigimar ta za ta ƙare? Zai ɗauki mataki ko kuwa ya yi shiru?